Kuma ai na faɗa, na faɗa, na faɗa, ana ta ganin har maganganu aka yi ta yi gidan rediyo kamar ai manta na faɗa da kwai kowa cikin wannan hidimar. Akwai jama'a a harkar tsaro wanda ita ce muka ce ɗaya, biyu, uku shine abin da ya damu. A cikin watan farko da muka shiga ofis, a wannan watan muka kai doka a State Assembly, a wannan watan suka ba mu ansa, suka dawo mana da dokar, na sa mata hannu, ta kafa Katsina Community Watch. Alƙawalin da ne mutane, na ce zan koma a ƙauyukan da tsaron yake damun mutane in ɗauki yaransu da ke ƙauyukan. Lokacin da muka zo recruitment ɗin, ƙauyukan muka koma, aka cika fom, aka kawo mana, muka ɗau yaran nan, muka horar da su, muka ba su training, muka haɗa su da soja da ɗan sanda. Sannan dukkan wa'annan yaran da muka ɗauka, babu mutum ɗaya wanda ke jira wani ya halba bindiga sannan ya bashi. Kowa kayan ya bar gidan gwamnati a stadium, sai da muka ba kowa bindigar shi da rigar sulken shi da umbrella shi da uniform kala guda uku da takalma da babura guda 700 da Hilux guda 65 da motoci masu sulke wa'anda muka kawo a jihar Katsina, banda 10 da muka saya da wa'anda muka samo hukumar 'yan sanda suka ba mu, suka ce mu gyara, muka sa kuɗin mu muka gyara. Yau maganar da ake, duk APC da ta lalace a jihar Katsina muke gyara ta. Sannan duka waɗannan motocin da muka ba da, ba wanda ba mu bin ta, duk wata muna ba da kuɗin mai. A frontline local government muna ba su miliyan 3, a vulnerable local government muna ba su miliyan 1.500, da ma local government ɗin da babu matsalar tsaro ana ba su 750,000 su riƙa sayan mai da ɗan ƙananan gyararraki da ake yi na motocinsu. Sannan ƙarshen taron da muka yi da shugabannin ƙananan hukumomi a wannan watan, saboda ƙarin kuɗin mai da aka yi, za mu ƙara musu kuɗaɗe. Har yau ba wanda cikin wa'annan mutanen da zai zo yana ce mana yana jiran mu mai magana sannan mu ba shi kuɗi. Banda kaya na na'urori da muka sau, wanda abin da muka haɗa yanzu na surveillance, duk Najeriya ba jihar da ta haɗa irin shi. Har hukumar DSS da suka koya mu yadda za mu yi, sun ce mana namu na Katsina ya yi nasu wanda muka sani, don mu 5G muka sa ba 3G ba. Jama'a, wasu abubuwan mutane ba su san abin da ake ba. Abin da ke ban mamaki shine sai wani ya tsuguna cikin ɗakin shi, ya ɗauki biro da ɗauki waya ya ta rubutun banza, bai san abin da ake ba, yana zagin wanda duk ya ga dama. Kuma kamar yadda na sha faɗa, wannan aikin wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, idan ba mu ba da haɗin kai ba, wallahi tallahi jami'an tsaro ba su iya kawo ƙarshen wannan. Don ba mu ma da yawan jami'an tsaron da za su kawo tsaron. Amma tsaro namu ne. Ina mamaki, ina mamaki, wallahi ina mamaki da muke bari muna mutuwar kaskanci. Ina mamaki da muke bari muna zowa ana musguna mu, ana cin mutuncin iyalanmu. Yaro biyar ya zo cikin gari ya tada gari mai mutum 2,000 ko 3,000, wanda idan akwai matasa guda 100 suka yi umumi suka nufe su, wallahi in sun halba bindiga ba su halba ta su uku sai an kama su wallahi da hannu wallahi. Ina amfanin mutuwar kaskanci? Ina amfani? Kuma kama wai in an ma bari an yi haka bai hana su kashe mutanen. A ba da kuɗin su kashe mutum, a ba da kuɗin su wulaƙanta mutum. Kana zanne a kama ka da matarka da ɗanka ko da ɗiyarka, kana gani wani ɗan iskan yaro ɗan ƙarami yana zaune da ita, kana gani ba abin da za ka yi. Me amfanin rayuwa? Shi yasa kullum nake kira malamanmu, ku riƙa gaya ma talakawa da jama'a abin da Allah ya ce idan wani ya zo zai kashe ka ko zai ci zarafinka ko zai ci zarafin iyalanka. Ku riƙa gaya ma Allah abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce.
Ya tafi aljanna. Ya ce in na kashe shi wa? Ya ce ɗan wuta ka kashe, ba abin da za a yi ma. Sai kawai mu zauna. Shi yasa muka hito da tsari a hukumar tsaro, muka ce duk community ɗin da suke shirye, ba ma wai haka nan za mu ba su makaman ba, a'a, su zo mu horar da su, sannan mu ba su makaman su koma garinsu. Kahin a kawo musu ɗauki za su iya ɗauki ba daɗa da mutanen nan kahin jami'an tsaro su zo. Na je gari 'Yan Tsamiyar Jino, na faɗa tun daga bakin hanya da na sauka kafin in je 'Yan Tsamiyar Jino ina cikin jeep wadda zan iya yin sauri a ciki, amma sai da muka yi awa 2 da wani abu muka je garin. Yanzu in an kai hari Tsamiyar Jino ka ce ma jami'an tsaro su tai, ko da daga sanda ka gaya masu mota suka shiga suka tafi, ba su iya kai wurin sai sun yi awa 2. Duk abin da za a yi a cikin awa 2 an yi shi an gama. Duk wanda za a ɗauka ko za a kashe, an kashe shi, an ɗauke shi an tafi. Kuma mu gaya ma kanmu gaskiya. A garuruwanmu muna gani yaro ya sayi riga sabuwa, ya sayi sabon mamur, ya sayi hegi, yana gini da bulo, bai sana'a komi, ko ba mu tambaye ba me yasa, ina yake samun kuɗi, waye damu ya tambayi yaron wannan abin da ake yi? Kuma muna ji muna gani, mun san criminal din, mun san duk garin da ka sani. Ni daga ƙauye nake, duk garin da ka sani wanda ke sai da ƙwaya garin, wallahi an san shi. Sai dai a ƙi fiɗi ko a ƙi kama shi ko a ƙi gwada ma jami'an tsaro. Ya za mu yi ta yaudarar kanmu? Sai an sha ƙwayar da ake wannan ta'addancin. Daga nan in muka murƙushe wannan, mun yi maganin ta'addanci. Amma muna ji muna gani ba abin da ya dame mu. Muna ji muna gani wani zai zo ya ɓalla tagar makaranta ya tafi da ita, ba wanda zai ce ma wani abu, wai kayan gwamnati ne, ba wanda ya damu. Yanzu nan cikin garin Katsina aka samu yara suna tona waya, waya da aka sanya suna cire ta, mutane na gani gaban kowa gidansu, amma ba wanda yake faɗa ko ya magana ko ya hana. Haka wannan rayuwar za mu, in ba nan ƙasar ba ina za ka iske irin wannan abin na faruwa? Sai mun gaya ma kanmu gaskiya, sai mun tashi mun yi abin da ya dace. Gwamnati ba ta iya yin duk abin da mutane ke. Ni kaɗai ne gwamna a jihar Katsina, mutum miliyan 10. But we need support na mutane. Muna buƙatar mutane su fito don girman Allah su riƙa ba da labarin abubuwan da ake. Hukumar nan na Katsina Community Watch sun yi aiki ƙwarai wajen gamawa da 'yan informant ɗin. Yanzu informant nawa baka ƙara jin labarin su ba? Yanzu ko shekaran jiya an gaya ma wani ɗan iska an kama shi, amma an sake shi, ya zo wurin wa'anda ya ce su belin ɗinsu ma yana iskanci. Na ce su nemo mu shi don uban shi bai ƙara koma. Dan me za mu bar mutanen nan su nema wannan abu? Dan me za mu yarda da wannan hukunci? Sai mun tashi tsakaninmu da Allah mun yi aikin da ya dace mu yi. Ƙasar nan ba ta kowa ba ce, ta mu ce. Mu nan wakilcin da muke yi na ɗan lokaci ne. Gwamnoni nawa aka yi? An wuce tarihin. Wanda ba magana na wuce na mutu ma ba kowa, wasu ke yi. Amma Katsina ake kallo da jama'a mutanen da muke ciki. Mu za mu tafi ai. Sai mun yi abin da ya dace. Don Allah, don Annabi, mutanen jihar Katsina, mu zama mazaje. Duk taimakon da community suke nema su zo wurin mu, za mu ba su. Su ba jami'an tsaro gudunmuwar da ya kamata su ba su. Kuma tun da wannan bawan Allah ya zama kwamishina, har yanzu wane ne ya zo ya kawo information aka gane shi ne ya kawo information din? Babu. Kuma ai na faɗa, na faɗa, na faɗa, ana ta ganin har maganganu aka yi ta yi gidan rediyo kamar ai manta. Na faɗa da kwai kowa cikin wannan hidimar. Akwai jami'an gwamnati, akwai jami'an tsaro, akwai sarakuna, akwai malamai, akwai kowa, akwai matasa, akwai mata. Ba wanda ba mu kama ba. Ba wanda ba mu kama ba a jihar Katsina. Ba irin kalan mutanen da ba mu kama ba. Har daga baya bayan nan cikin S-Power da muka ba da mun kama wani a Charanchi, shine informer. Akwai malamin asibiti a Ɗan Musa da muka kama, shi ke zuwa ne masu magani. Akwai wakilin mai A Guga da muka kama, an ba shi 700,000, an zo an kashe mutum 30 da wani abu. Akwai jami'in da muka kama na tsaro a wajen Faskari, wanda shi ya ba mayan ta'adda dama suka zo suka kashe yan uwan shi. Yanzu ya gudu ya koma cikinsu. Muna da rakodin, muna da sunan. Ai an tambaye ni da an nemi da dama da ba ni sai in magana a gidan rediyo don kai in ta magana. Jama'a, abubuwan nan zahiri ne. Ko a Zamfara nan kusa-kusa da mu an kama wani ɗan majalisa da ta'addanci a Zamfara nan. Akwai jami'an gwamnati da aka kama wanda wasu suna cikin harkar ta'addanci na wasu a ƙananan hukumomi, wasu a jiha. Ko jama'a, abin da ya sa abin ya ƙi ƙarewa saboda baka san wa kake rihe gida da shi ba. Ana tukka ana warwara, ana tukka ana warwara. Jama'a, muna muku fatan alheri. Kuma jama'a, mun ji korafin mutane, mun an so tun daga Huntuwa har ya zuwa Katsina, kuma za mu kalla. Amma ku kan kun sani abinda kuka hidi, kuɗin da ke jihar Katsina ba su yawa na